Ana samun ci gaba sosai a ƙasar nan, amma akwai ƙalubale. Ban ce lalle wannan abu wai gaba ɗaya an samu wato maganinsa gaba ɗaya ba. Faɗin haka bai kasance gaskiya ba, amma kuma ba gaskiya ba ne a zo a ce wai ba a samu kowane ci gaba ba. Ni ban yarda da wannan ba. Muna zaune cikin ƙoshin lahiya, muna zaune ga munan cikin sanyi, babu wata matsala. Ai shi ma ci gaba ne. Cikin shekaru 65, idan ka duba da makarantu nawa ke gare mu, asibitoci guda nawa ke gare mu, wurare nawa ke da hanyoyi da za a iya bi, jirage guda nawa ke zuwa Najeriya, kasuwancin da muke yi wani iri ne muke yi a da, jami'o'i da makarantu guda nawa ke gare mu. Ai kaga an samu ci gaba ƙwarai da gaske. Muna zaune cikin ƙoshin lahiya, muna zaune ga munan cikin sanyi, babu wata matsala. Ai shi ma ci gaba ne. Cikin shekaru 65, idan ka duba da makarantu nawa ke gare mu, asibitoci guda nawa ke gare mu, wurare nawa ke da hanyoyi da za a iya bi, jirage guda nawa ke zuwa Najeriya, kasuwancin da muke yi wani iri ne muke yi a da, jami'o'i da makarantu guda nawa ke gare mu. Ai kaga an samu ci gaba ƙwarai da gaske. Akwai ƙalubale, kuma ba mu taɓa cewa babu wannan ƙalubale ba. A kowane lokaci za ka ga cewa idan ƙasa tana tafiya za a riƙa samun ƙalubale. Misali, a harkan tsaro an samu ƙalubale, a harkan tattalin arziki an samu ƙalubale, harkoki da yawa akwai ƙalubale. Amma yanzu tsakani ga Allah ana samu ci gaba a ƙwarai da gaske. Saboda da nikan kawo wannan misali kullum, ai shekaru 'yan kaɗan baya tashi ma daga nan Abuja ka nufi Kaduna sai ya zama matsala. Yanzu ba ma mai wani tambaya, ɗaukar mota kawai kake ka buga, ba ma mai tambaya. Da ko cewa ake sun hito ko suna nan, sai ma ka saurara, ka yi kaɗan ka fita kawai ka kama hanyar Kaduna misali a da, ba tare da ka yi bincike ba. Amma yanzu alhamdulillahi ana samun sauƙi. 'Yan shekarun nan baya manoma sun kasa komawa gona, dukkansu ba su koma ba har yanzu, amma dai gaskiya an samu ci gaba a ɓangarori daban-daban, jihar Katsina, jihar Sokoto, jihohi da dama an samu ci gaba. Amma wannan harka na tsaro an gama shi gaba ɗaya? Ba a gama shi gaba ɗaya ba. Abin da ke da muhimmanci shine gwamnati tana da niyya kuma tana kan wannan turba na tabbatar da 'yan Najeriya gaba ɗaya sun samu tsaro a Najeriya, an samu tattalin arziki mai kyau, yara sun iya komawa makaranta, manoma suna komawa gonakansu, ana samun ci gaba sosai a ƙasar nan. Amma akwai ƙalubale. Ban ce lalle wannan abu wai gaba ɗaya an samu wato maganinsa gaba ɗaya ba. Faɗin haka bai kasance gaskiya ba, amma kuma ba gaskiya ba ne a zo a ce wai ba a samu kowane ci gaba ba. Ni ban yarda da wannan ba.
Ranka daɗe, zuwa yanzu haka akwai wasu ƙabilu da ke ƙorafin cewa an maida su saniyar ware. Me za ka ce a kai?
To, ni ban gane ma wannan ƙabilu ba. Ai ɗazu kun ji wata ta yi tambaya ɗazu cewa akwai ƙabilunsu ba a ba su wato abin da ya kamata a ba su ba a cikin wannan tafiya tamu ta demokradiyya. Ni kuma na tambaye ta, na ce to ni kamar inda take magana, ni da kaina na je wannan ƙasashe, jihohin nan da take magana, na ga irin ci gaba da ake samu na hanyoyi, na gine-ginen gadoji wanda da ba su da shi. A yanzu a cikin gwamnatin nan mafi yawanci kuɗaɗen da ake kashewa a ɓangaren misali ayyuka ne. To ai mutanen da ke kula da wa'annan ayyukan su wane ne? Ai kaga akwai alamar tambaya. Idan akwai sanuwar ware, za a jawo wani mutum daga wani ɓangare a danƙa mashi wani babban wato ɓangare na gwamnati inda ake kashe maƙudan kuɗi? Ai kaga ba za a yi haka ba. Abin da muke kira shine kowa a zo a haɗa ƙarfi, a haɗa kai domin ƙasar ta ci gaba. Tana iya yiwuwa wa'annan ɓangarori ba su da samun abubuwan da suke son su samu ba. Shi yasa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kafa waɗannan wato yankin gundumomi, wato regional commissions da ake cewa, domin kowane yanki idan suna da ƙorafi za a yi amfani da daman waɗannan commission commission da aka kafa domin a ba su abin da suke so. Burin shugaba Bola Ahmed Tinubu ne kowane ɗan Najeriya ya samu abin da ya kamata ya samu a matsayinsa na ɗan Najeriya, ko a ɓangaren ilimi, ko a ɓangaren kiwon lafiya, ko a ɓangaren harkar noma, ko kasuwanci, ko kuma ma wani irin sana'a mutum yake yi. Akwai ƙuduri na shugaba Bola Ahmed Tinubu kowa ya samu abin da ya kamata ya samu a matsayinsa na ɗan Najeriya. Ba za mu iya, kuma shugaba Bola Ahmed Tinubu ba zai iya cewa ya iya ba da ansa duk waɗannan abubuwa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ba.
Amma abin da ke da muhimmanci shine an kamo hanya na wannan gyara. Inda aka yi kurakure ana dubawa ana gyarawa. Saboda ai tafiya da bata da kurakure ba tafiya gaskiya ba ce. Dole a samu 'yan kurakure, dole kuma a samu yabo. To ana ta tafiya ana gyara. Shugaba Bola Ahmed Tinubu bambancin da sauran shugabanni shine gaskiya mutum ne mai sauraro. Mutum ne idan ka zo ka ce mashi ga wani abu yana bukatan gyara, to yakan tsaya ya nazari, ya ga yadda zai kawo gyara cikin wani al'amarin. Shine babban al'amarin da zan ce ni na gani a matsayina na ministansa da nake aiki da shi. Duk lokacin na zo na ce masa na ga abu kaza, ya kamata a gyara abu kaza, to gaskiya yana gyarawa. Kuma ba ni kaɗai ba, ministoci da yawa da mukarraban gwamnati da ke aiki da su sun yi ikirarin haka.
Ok, kai game da magana zaman lafiya, ana ce an samu ci gaba, amma duk ci gaban da aka samu idan babu cikakken zaman lafiya za wuya a ce an ya ɗore. Yankunan yammacin arewacin Najeriya har yanzu suna cikin koka da magana ta'addancin nan.
Wannan gaskiya ne. Wato shugaba Bola Ahmed Tinubu kullum yana kiran da wa'annan masu ɗamara, wato masu aikin a security, sojoji da 'yan sanda da 'yan sandan ciki da duk wani wanda ke da ruwa da tsaki a cikin wannan harka na tsaro. Kullum yana kiran su ya zauna ya ƙara shawara, kuma yana ba su abubuwan da ya kamata a ce ya ba su domin yaƙi da wa'annan miyagun mutane. Ba magana da kai cewa in ba a samu cikakken tsaro ba ba za a ce wannan gaskiya ne, amma kuma shin an samu ci gaba daga inda ake da? Kai ka sani cewa an samu manyan-manyan wa'annan 'yan ta'addan da ina suke, wasu duk an halaka su. Akwai tsaro da suka rage, kuma gwamnati tana nan tana bin su, sojoji da hukumomin tsaro suna nan suna bin su sai sun gano su. Idan Allah ya yarda, kudurin shugaba Bola Ahmed Tinubu ne cewa kowane ɓangare, musamman wato gaba maso yammacin Najeriya kai magana, a samu harkan tsaro, saboda abun yana damunsa, kuma ya tabbatar da in Allah da ya alwashi sai ya kawo ƙarshen wannan al'amari.
To a wannan bikin shekara 65, menene sakonka ga masu jin?
To sakona shine dai jama'a dan ƙara haƙuri, kuma duka dole sai an zo an haɗa ƙarfi da ƙarfi. Idan ka lura da irin magana da aka ce, wato da aka yi maganan, wato wannan biki na shekara 65, cewa aka yi a turance "All hands are on deck", wato ma'ana kowa ya zo ya kama domin a gina ƙasa. Ba aikin mutum guda ba ne, ba aikin shugaba ba ne ko na gwamnati kawai ba, aiki ne na 'yan kasuwa da manoma da shugabanni da 'yan majalisa da duk wanda ka sani, da yara ma da matasa gaba ɗaya, da maza da mata. Dole a zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ƙasar nan ta ci gaba. Ba mu da wata ƙasa sai wannan ƙasa. Idan ba mu taru muka zo muka gina wannan ƙasan ba, shin ina za mu?